Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Insha Allahu a yanzu kuma za mu nuna muku wani irin abu kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon nan, yadda za ku ga yadda bidiyo yake ta wulƙitawa ko yake wata irin juyawa. Za ku ga wani lokacin idan mun ce kamar idan mun gama gabatarwa, to wayar idan za ta shigo za ku ga wayar ta yi wani juyawa haka. To ya ake haɗa irin wannan juyawar? Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda ake yin irin wannan waya ko mutum ko kuma bidiyon gaba ɗayansa ma yi wata irin juyawa a cikin wayar Android kuma a cikin KineMaster. Da haka insha Allah kowa sai ya bibiyi wannan bidiyon ga wanda bai sani ba kenan. Sannan insha Allah wanda suke yin tambaya, insha Allah muna nan dai har yanzu. Duk wanda yake ganin akwai wani abu da bai sani ba, to insha Allah zai iya mana magana ta WhatsApp ko ta hanyar yin comment. Insha Allah rabbi, in dai akan abin da ya shafi editing din bidiyo ne, matuƙar ana yin sa, insha Allah matuƙar mun sani, insha Allah za mu sanar. Kafin nan insha Allah wanda suke sabbin zuwa ne a wannan channel din su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne za a dinga sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da haka insha Allah ku bi wannan bidiyo kamar haka. Mun gode. Yawwa, masha Allah, kamar yadda na yi muku bayani a yadda za ka ga bidiyo yana wani irin wulƙita ko juyawa. To insha Allah abin da zai faru na farko shine nan kamar yadda kuke gani shine fuskar KineMaster. Idan ka shiga nan zai nuna ma. To abu na farko, daman ka gama editing ɗin bidiyon ka, kana so ka sa a ɓangare a wasu wurare tsakanin wani guri da wani guri kake so ka sa, ko kuma a ɓangaren abin da ya shafi gabatarwa ne za ka sa tsakanin gabatarwa da bidiyon ka, ko kuma tsakanin wani abu dai da kake so, kowa dai ya san ɓangaren da yake so. To abin da za ka shi ne na farko ga gurin wannan nan gurin sai ka shiga kamar haka. Za ka shiga nan gurin kamar yadda aka saba dai. Idan ka shiga ka zo nan, to za ka ɗauko bidiyon daman da ka riga ka gama editing ɗinsa, kana so ka sa wannan wulƙitawa ne kawai. Ga wajen media ɗin nan sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga media kamar haka, za ka je ka lalimi bidiyon da za ka yi amfani da shi wajen yayyanka. To mu ƙaddara cewa mu namu bidiyon yana cikin nan kamar haka. Misali ga videos na, misali bara mu ɗauki kamar wannan bidiyo ɗin misali. Misali wannan bidiyon gashi ya hau kan KineMaster kamar yadda kuke gani. To mu ƙaddara misali kun ga ga yadda bidiyon yake. In mun kula sosai za mu ga wannan daman an riga an sa masa wannan juyawar, kamar misali ga nan, bari in fidda volume ɗin tukun dan kar ya mu da ƙara. Misali shi wannan kun gani akwai inda aka yanke shi, za ku ga an sa juyawar tsakanin gabatarwa da bidiyon misali, kun gani? To shi irin wannan juyawar aka sa. To kala kala ne. To mu ƙaddara cewa a daidai nan gun kai kuma za ka sa a taka wulƙitawar. To za ka zo kan bidiyon sai ka yanka shi daidai gurin da kake so, sai ka tsaida abin daidai iya inda kake so wannan wulƙitawar ta kasance. Sai ka yanka, ka sa wannan almakashin ka taɓa kamar haka. In ka zo wajen almakashin, bayan ka taɓa shi, nan gun za ka taɓa kamar haka. Kun ga za ku ga ya rabu biyu. To za ka ɗan taɓa wannan gun ɗin, za ku ga ya rabu biyu. Za ku ga gashi nan ya rabu biyu tsakiyar nan. To za ka iya ka buɗe bidiyon ne haka. Idan ka ɗan buɗe haka kaɗan, za ka ga tsakiyarsa ya nuna maka wannan ɗan fari ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wani fari nan a tsakanin wannan da wannan inda aka raba ɗin, to shi ne zai nuna mana. Sai ka ɗan taɓa kan farin kamar haka. In ka taɓa shi zai kawo ka nan. In ka kula sosai ka duba wannan guraren gaba ɗaya, za ka yi ƙasa, ƙarshen ƙasa. Misali mu ɗauka na wajen inda aka sa a nan gurin.
Kun ga gurin ko? To sai ka ɗan taɓa kamar haka. Za ku ga ya ƙara kawo ka nan. Za ku ga wasu wurare ga su nan a nan gefe daban-daban. To mu ƙaddara cewa irin wancan na jiki za mu sa, ko da yake kula da fuskar bidiyon daga nan gefe nan. Ku kula da nan gurin misali, bari na taɓa wannan ku ga yadda zai yi. Kun ga irin juyawa da yake yi wannan? To misali bari na taɓa wannan kuma na kusa da shi ku gani. Shi kuma wannan kun gani. Ko kuma wannan misali. To duk wanda kake so shi za ka sa. Misali mu sa wannan. Kun gani? Duk wanda kake so shi za ka sa, ko wannan, ko wannan. Kun ga yadda yake ko? To za ka sa duk wanda kake so. Sai dai wani abu ƙwara ɗaya. Misali, in kun kula za ku ga yana juyawa da sauri ai ko? Kun gani? Da sauri yake juyawa. To in kana so ka bari ya tafi a hankali wajen juyawar, to in ka duba nan za ka ga wasu lambobi a nan, ga su nan. To za ka iya ka ƙara yawansu kamar haka misali, ka janyo shi haka. Kun gani? Ya tafi a slow. To duk yanda kake son gwargwadon wannan haka, gwargwadon saurinsa haka za ka sa, ka gani? To gwargwadon yanda kake son yi, gwargwadon yanda za ka sa shi, kuma gwargwadon yanda zai yi kenan. Da haka insha Allah idan kana so to za ka iya sa shi kamar haka, kuma zai yi lafiya lau. Kamar yadda kuke gani ga nan yana yi lafiya lau. To kai ma haka za ka yi. Bayan wannan gidajen, akwai kuma wasu gidajen misali kamar nan gurin. Kun ga nan gurin ko inda na taɓa nan? To in ka zo ka taɓa bidiyon kamar haka, shi ma wani nashi na daban ne. Kun ga yadda yake yi? Misali bari in maida shi ya ɗan yi sauri saurin idan mu sauri mu ƙare darasin. Ko wajen wannan love ɗin misali, kowanne da irin yadda zai dinga juyawa ko zai dinga fitowa, ko ka sa wannan. To kun gani? To misali har a nan gidan ma akwai wani gidan, kun ga nan gidan? To shi ma ga nan kala kala ne. Sai dai iya wanda mutum ya ga yana so. Ga su nan dai, ga su nan, kowane gidan da kake so za ka iya yin amfani da shi. Kun ga shi kuma wannan yadda yake. To ga shi nan dai, daman dai na riga nuna muku a farkon bidiyo ɗin. Misali in ka ɗan hika bidiyon kamar haka. To misali idan bai maka ba kuma za ka iya ka ƙara taɓa tsakiyar haka kamar haka, sai ka je ka nemi wanda ranka yake so a cikinsu. Za ka nemi wanda kake so, ka nema sai ka sa wanda ranka yake so. Ba laifi ba ne, zai yi insha Allah. Da haka wanda ranka yake so misali ba mu hika yau gani. To da haka za ka nemi wanda ranka yake so. In ka sa bidiyon ka zai ɗan ƙara tsayi sakamakon wannan buɗewar da gurin yayi, zai ɗan ƙara tsawo haka in ka sa shi da yawa. Musamman ma wajen wannan lambobin, saboda ai slow yake yi. Ka ga lambobin za su zama sun ƙaru yanda bidiyon zai ɗan ƙara tsayi kaɗan. Da haka wasu saite-saiten kafin ka yi saite-saiten ka, ka zuba irin su waye a ƙasa da sauran rubuce-rubuce, kafin ka yi wannan abin ya kamata ka fara yi a kan bidiyon ka in kana son komai ya zama normal. Misali akwai irin bidiyo da za ku dinga ganin su ana yin su irin na daban-daban ɗin nan. Sai a ɗauko can a yi abu kaza a can, sai a dawo nan. To in an tashi kowanne in an zo sa shi, tsakanin kowanne za a sa wannan kala, sannan sai a zo a sake sa wannan kala. Ma'ana zai zama kamar ɓangaren raba tsakanin wani bidiyo da wani bidiyo. Masu comedy sukan yi amfani da wannan, an nuno gida nan, to sai a nuno gona. To tsakanin gida da gona ɗin wannan sai a tutsa irin wannan abin, yana da kyau a bidiyo sosai. Insha Allahu muna fatan wannan darasin ya burge ku sosai. A inda muka yi kuskure kuma dai insha Allahu sai a mana afuwa. Muna fatan wanda ba su mana subscribe ba su daure su danna alamar subscribe domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kuma muna ƙara gaya wa mutane cewa duk wanda yake da wata tambaya akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo, insha Allahu zai iya mana tambaya ta lambar wayar mu ga ta nan a fuskar bidiyo. Zai iya mana magana ta hanyar yin WhatsApp ko ta hanyar comment. Insha Allahu duk zai iya mana magana, kuma insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ba shi amsa akan abin da ya tambaya matuƙar mun san wannan.
Insha Allahu mun gode, mun gode, mun gode, ma'assalama.